Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu kallon da sauraron, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Hula da Kallabi, shirin da yake tattauna batutuwa da suka shafi auratayya da kuma zamantakewa, wanda kuma yakan mai da hankali sosai akan abubuwan da suka shigo mana a wannan zamani wanda a da babu su amma yanzu muke aikata su a cikin abubuwan da suka shafi auratayyarmu. Saboda mu duba su ta mahangar musulunci da kuma zamantakewanmu ko kuma al'adunmu. 'Yan uwa masu kallo da sauraro, tare da ni a cikin wannan shiri baƙonmu na dindindin a cikinsa shine Dr. Muhammad Suleiman Adam Abu Suleiman, babban limamin masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Sannan kuma malami ne a jami'ar Kaduna wadda take jihar Kaduna tarayyar Najeriya. Da haka kafin mu ci gaba mukan so mu marhabin da malamin da bakon nan. Malam, muna sake zama marhabin da ku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Ya gajiya dai malam?
Wala alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode Allah. Masha Allah, barakallahu fikum.
Barakallahu fikum. Tai malam, muna ta ƙoƙarin dai kawo abubuwa da dama wanda muke yin su yanzu ba tare da mun san ingancin su ba ko halittan su akan a cikin auratayyar mu. A yau abin da za mu mai da hankali akan shine kayan aure da ake yi. Wani lokaci abin yakan kai ga fasa auren, ya takan yi can ɓangaren amarya ba a samu aka cika wannan kayan ba, ya zamanto a yi ta ɗage-ɗagen aure har a zo auren ya ɓaci. Ko kuma shi ta ɓangaren shi abin da ya kamata ya shi ango bai yi ba har a zo aure ya ɓaci. Me ya halatta na kayan aure da wanda bai halatta ba?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursal nabina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa masu kallo da sauraro a da kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To aure, kayan aure yana ga cikin abubuwa da yake al'adu na mutane sun sha bamban daga ƙasa zuwa ƙasa, da kuma ƙabila zuwa ƙabila, yare zuwa yare. Hatta ma aka samu a ƙabila ɗaya, misali kaman a Hausa, za ka samu a Hausawan wuri kaza yadda suke gudanar da harkokin aurensu ya sha bamban da Hausawan wuri kaza.
Yana da bambanci da wasu. Na'am.
To wannan an gina shi ne akan al'ada, ya dangana da al'ada. Al'ada muhakkama, duk inda al'ada take, a matuƙar wannan al'adan bata saba wa addinin musulunci ba, to ana amfani da ita. To sai dai a yanzu abubuwan sun wuce al'ada, sun zama akwai ƙarya
Na'am.
wanda kowa yana so ya yi bajinta. To wacce ba ta da gashin wance ba ta so ya za ta yi kitson wance, dole ta yi ta sa kalmashe mata gashin ta gwargwadon yanda kitson ta gwargwadon yanda gashin ta yake.
So. Daidai iyanta. Na'am.
To wannan ya jawo a wannan zamani kaga aka shiga halin da aka shiga, saboda kayan da ya kamata a sassaya asali ya kamata ne miji ya sai kayayyakin da ya kamata shi ya saya, a gidan mace su kuma su sai ɗan kayayyakin da ya kamata saya. To amma in muka lura da yanayin yadda aurenmu yake yanzu, musamman a ƙasar Hausa, za ka samu cewa an lafta wa uban yarinya ko kuma gidan ya mace su suka fi kowa shan wahala. Don haka wanda duk yake da ya mace a bisa ga wannan al'adan, ban san wasu ƙasashe ko su ba haka ba ne, amma ko a Najeriya auren Bahaushe shi ya fi kowanne wahala na wajen saya wa mutane, wato sayan kayayyaki da kuma tsirfa, a ƙirƙiro wannan, ƙirƙiro wannan.
Na bambanta su ƙasashen Larabawa kusan miji shine yake da ɗawainiyar kayan aiki da sauransu.
Eh to, za mu zo kan wannan.
Tamam.
Yanzu muna magana ne bisa ga al'adarmu, al'adan yadda auratayya take. Na farko, na gani ina so, kaya ne mutum zai je bayar. Wasu kan kira shi kayan lefe, wasu kan kira shi kayan toshi, wasu dai gashi nan yadda kamar yadda na faɗa, kowanne da yadda ake faɗa. To wannan ɗan kaya ne wanda yake bai taka kara ya karya ba.
Na'am. Na'am.
Ka gane? Ba wani kuɗi ake kashe mai mugun yawa akan shi ba. To amma tsirfan da ke cikin abubuwan da za a ce to shikenan za ka yi aure. Tunda za ka yi aure yanzu, Mun yadda za mu baka 'yarmu, an yi komai, yanzu za ka kawo mana kayan aure.
Mm.
Sai a ce to an faro daga kaya a lefe, da aka dawo kwalla, aka dawo akwati, yanzu aka dawo akwati mai kai, har lokacin da an yi lokacin da kaya a cikin mota ake zuba shi.
Mhm. Yanzu. Mm.
Wato kamar irin masu kuɗi sai a sai mota Peugeot SR, sai a cika ta da kayan, da Peugeot ɗin da kayan da komai sai a kai.
Mm. Da kayan duka gaba ɗaya.
Kaga wannan an fara fita daga cikin siffa na auratayya na gaskiya, an koma ƙarya.
Na'am. Mm.
Bayan an sassai wa'annan kayayyaki, yanzu misali mutum zai sai akwati, setin akwatuna daban-daban na kayan sawa daban, kayan kwalliya daban, shafe-shafe daban, agoguna da takalma da sarƙan wuya da menene.
Yani kowane sinfin kaya akwatinsu daban.
Yawa, eh, akwai akwatin shi da za a sassara daban.
Mm.
Akwai kuma tsirfe-tsirfe na cewa zaka je ka gaida wance kakanninta ne zaka ba su dubu kaza, wance gwaggwanninta ne zaka ba su dubu kaza, wance, wato wannan zai gigita namiji sosai wajen ƙoƙarin shi kuma yana so kar ya gaja sai ya yi wannan abin.
Mm. Ya cewa ya.
To wannan ɓangaren kenan. To shi ma ɓangaren wajen namiji shi kuma akwai nashi.
Mm.
In ya gama wannan wahalhalun, eh, an tattara dukiyan gaba ɗaya aka tara, to shi kuma sai a bar ɓangaren ita amarya da wahala.
Wanda ya kamata a ce an yi mishi. Eh. Mm.
Wahalar nan zai fara tun daga kayan abinci, kayan dafe-dafe, kayan girke-girke, duk an saya. An gama da wannan a ce eh, ai mace ce ya kamata ta zo da kayan girkinta, ya kamata ta zo da kayan abinci, ta zo da ɗan kofunan shan ti da abin nan.
Mm.
To sai a ce gado na alfarma za a yi, katifa ta alfarma za a yi, ba gado ɗaya ba, ba katifa ɗaya ba.
Alfarma.
Sai a ce to ana so a zo a ga gidan da ka kama ko gidan da ka gina ko inda yarinyar su za su zauna.
Mm.
To a nan inda ƙaryan take shigowa kenan. Da an zo an duba ya ce wannan yar tsana ce za a sa a ciki, wannan yar bebi ce za a sa a ciki, mu yarinyar mu ba ta zauna a wannan gidan ba, kaza da kaza, ya za ka shi kuma zai kafcecen gida ya bar musu.
Ajib. Mm.
Kango ba komai, ko wannan labule babu.
Sai su cika shi. Mm.
Su ne za su kawo kujeru, su za su kawo kafet, su za su kawo talabijin na gidan, su za su kawo firij na gidan, su za su kawo duk abin da ka sani. Sannan a kawo kusan rabin mota na kayan abinci daban-daban.
Mm.
To idan ka duba wannan,
Yani su a ta ɓangaren su ko kar a ce sun kasa, dole su yi komai girman gidan su ga cewa sun cika shi.
sun gajiya su ma, to duka za su cika shi da kayayyaki da kayayyaki da ɗakin kaza da ɗakin wani da shauransu.
Mm.
To wannan Malam Muhammad Sani ya jawo ɓangaren maza ba sa iya yin aure da wuri, saboda an sa musu tsirfa daban-daban daban, ba wanda zai iya yin wannan sai 'yan kaɗan.
Mm. Mm.
Ɓangaren mata kuma gabansu yana faɗuwa, saboda duk lokacin da 'yarka ta fara a ƙirgen dangi, to shikenan sai gaban uba ya fara faɗuwa. In kuma aka samu uban irin talalaban uban nan ne wanda shi ba ruwan shi ma da komai, uwa ce, to uwar ce za ta dinga dagewa wajen ta ɗora wa yarinya talle, a je a so to a yi kaza, a kawo kaza, tana ta tsibi da tanadi, tana tarawa, tana sayan kayayyaki daban-daban saboda auren yarta kar ta ji kunya.
Mm. Zai saka musu abin na ragama. Mm. Ana tara kuɗi.
To waɗannan abubuwan duk sai ya zamana cewa a ɓangaren shari'a ana ba wa juna wahala.
Mm.
Shi kuma aure an gina shi ne akan maru'a da sauƙi da kuma wato tausasawa juna.
Mm.
To wannan sai ya jawo ɓangaren mazaje da dama ya same su ba sa iya yin aure. An tambaye sai su ce ai an tsawwala dukiyar aure.
Na'am.
Ɓangaren 'yan mata da ya ce ai mazan ne ba sa son abu. To me zai faru in ba ya aure ba? Sai barna ta shigo.
Sai ɓarna ta shigo.
Ya ga yarinya yana son ta, ta gan shi tana so, iyayenta ba za su iya yin al'adan da ake yi ba, shi ma ba zai iya yin wannan al'adan ba. Shikenan sai su je su haɗu su yi alkawari, sai su dinga kewayawa suna biyan bukatan kansu. A kwana ta shiga ga yarinya ta bullo da ciki, shikenan sai kuma ya zama rikici bayan da za a yi.
Mm.
Sai kuma su zo suna neman yaya za a yi ma ko ma ya ne dai a raba ta da gidan da ya ta koma gidan wannan wanda ya mata ciki din.
A magance wannan. Mm. Na'am.
To wannan shine mushkilan da ake ciki. Ba mu zo a tambayan ka shine wane kaya ne ya kamata a saya, wane kaya ne bai kamata a saya ba.
Eh malam, eh, na'am. Mm. Na'am.
Yanzu mun yi magana ne akan general abubuwan da ake yi kenan, wanda yake shi ya jawo mana masifar da muke ciki.
Abun. Mm. Na'am.
Amma in muka koma ga shari'a, amma na kara so ka ce wani abu Na dai kammala wannan magana.
Na so ɗan yi tsokaci akan akwati ne yanzu da ake sa kamar dozin ɗin nan daga ta farko har zuwa ta 12 dai ga sunan da yawa. An ce ma yanzu kamar za a iya sa kaya cikin guda biyu zuwa uku haka, amma sauran kawai hoto ne ake aza su.
To zai yiwu haka ne, zai yiwu kuma haka ne.
Mm.
Da yake yanzu ka san kullum kana ƙara shekaru, kana ƙara fita daga al'adun da na baya suke zuwa.
Eh. Na'am.
Wani abin kai ba za a bari ma ka sani ba.
Ba za a bari ka sani.
Ba dan bincike da kuma nema da labarai da irin wannan abubuwan ba, da ba za ka san me yake faruwa, saboda kai zamanin ka ya wuce, zamanin da ake yi na wannan ya wuce.
Mm. Na'am. Mm.
Amma muna tare da su, muna zuwa wajen walima, muna kuma gani, kuma muna da 'ya'yayan, muna ganin yadda ake yi.
Na'am.
To wannan aka ce an kawo akwatuna an yi kaza, to ya yi kyau a empty ko kawo shi ba komai a cikin shi.
Mm, empty. Eh.
To an fara ragewa kenan ta hanyar wayo, amma kuma ana nuna mutane cewa an yi da shauransu da shauransu.
Cewa an yi.
To abin da yake cewa shine
Mm.
namiji dukkan kayayyakin da zai saya wa matarsa kafin ya saya, don ya ja hankalinta ko ya nuna wa iyayen cewa shi ba wanda zai gaza ba ne.
Mm.
Da ana yin irin wannan saboda kasancewan mafiya yawan maza idan suka yi alkawari cewa in sun yi aure za su wa matan kaya, to sai a damu sai a ga cewa ba su yi kayan ba.
Mm. Mm.
Don haka sai ya zama rikici tsakanin miji da matar ko kuma tsakanin iyayen matar da kuma mijin.
Mm, sai su mm. Da matar. Mm.
Da ai ya musu alkawari bai cika ba. Ni a nawa tunanin ba abin damuwa ba ne wannan. Matuƙar matarsa ce ta riga ta je gidan shi, ya shi zai ji kunya, shi zai ya bata tana yawo tsirara ko wani abu da shauransu.
Mm. Na'am. Mm.
Duk da tufatarwa yana daga cikin sharaɗin kaya, amma zai yi ne na gwargwadon abin da zai iya yi.
Halinsa. Na'am.
So kar su iyayen mace su matsa hannu cewa sai ya yi akwati 12.
To malam, ina ganin muna da nukta musamman akan iyaye akan wannan al'amari.
Mm. Ok.
Za mu je mu ɗan huta kaɗan sai mu sake dawo.
To masha Allah.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, kar ku yi nisa, za mu je mu ɗan huta kaɗan insha Allah sai mun dawo.